Assalamu alaikum. To ana rubuta salamun ƙaulan min rabbi rahim. Salamun salamun ɗin ne na cikin Ƙur'ani guda bakwai. Wannan Maulana Shehu Ibrahim da manyan manyan malamanmu da iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu suke amfani da shi wanda ake rubuta ranar ran Laraba nan na Larabgana. Don haka akan rubuta ta salamun ɗin nan, sai a buɗe minjaye a sa sunan mutum. In aka sa sunan shi mai gidan nata, sai a sa, sai a yi laya, sai a samu kwalaba a saka a ciki, sai a samu gurbin da ruwa yake kwanciya a cikin gidan, amma ko kuma inda akwai freezer, firiji, irin abin sanyin nan, sai a sa ta a ciki. In kuma ba a samu wannan ba, to sai a samu yashi, a samu kofi, a saka wannan kwalaba a ciki, a zuba wannan, a rufe ta da yashi, a ringa zuba mata ruwa. Matuƙar wannan kwalaba tana sanyi, to hatta a yi magana idan za ta yi a cikin gidan ko zai yi a cikin gidan, sai muryarsa ma sai ta canja. Don wannan wallahi mujarrabi ne, na yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Kai ko yanzu aka zo mun da mas'alar zama ya ƙi daɗi, misali babu farin ciki a gida, to shi nake a samu farin ciki. Domin da akwai wacce aka yi wa kai tsaye ma take ce mun ranar da ya dawo daga kasuwa, yana dawowa daga gurin sana'arsa, ina ƙwanƙwasa ƙofa, da ta buɗe ƙofa da zai shigo, wallahi a sanyaye ya muryarsa a sanyaye, har sai da ta ce lafiya, sai ta tuna kuma abin da na gaya mata. Don haka wannan a kula, a kula. Na yi izininsa ga dukkan wani ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani, ga dukkan ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani. Na yi izininta ga dukkanin Batijjani. Wannan sirri ne mai kyau na gyaran zamantakewa. Domin ba zai iya yiwuwa ga saɓani tsakanin miji da mata ko ƴar uwarka ko kuma wani abun nan ya zamana ka ringa kutse ko na a'a, to sai ka maida abin zuwa ga Allah, sai Allah ya magani. Ma'assalam.